أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قليل فكثره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. 'Yan uwana, gashi Allah ya haɗa mu a wannan gidan TV namu na Irshad, shirya daga Allah, a Izala Online. Ku biyo mu domin karanta tarihi na magabata. Akwai abun darasi masu amfani a ciki, akwai kuma ibra. Don haka yau za mu taɓo Annabi Ibrahim, domin Annabi Ibrahima alaihi salam yana da mata, kuma yana cikin ulul azmi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen daraja, wajen girma, sai Annabi Ibrahim alaihi salam. Akwai ulul azmi guda biyar: Annabi Nuhu alaihi salam, akwai kuma Annabi Musa alaihi salam, akwai kuma shi Annabi Ibrahim alaihi salam, akwai kuma Annabi Isa alaihi salam, sai kuma manzo sallallahu alaihi wasallama. To mun taɓa tarihin manzon Allah, shine na farko. Tarihi na biyu, Annabi Ibrahima alaihi salam. Shi Annabi Ibrahim yana da mata da ake kiranta Nana Saratu. To ita Nana Saratu matar annabi ne, kuma bayan haka yan tana da dangantaka da annabawa da yawa. Tana da dangantaka da annabawa wajen su 12. Annabi Musa alaihi salam yana da dangantaka da Nana Saratu. Annabi Harun alaihi salam yana da dangantaka da Nana Saratu. Haka kuma Annabi Harun alaihi salam yana da dangantaka da Nana Saratu. Haka Annabi Dawud alaihi salam yana da dangantaka da Nana Saratu. Haka Annabi Suleiman alaihi salam yana da dangantaka da Nana Saratu. Haka Annabi Zakariya alaihi salam yana da dangantaka da Nana Saratu. Haka Annabi Yahaya alaihi salam yana da dangantaka da Nana Saratu. Haka kuma Uzair yana da dangantaka da Nana Saratu. Haka Armayau yana da dangantaka da Nana Saratu. Haka kuma Ishaq, haka Yaqub, haka Ismail, haka kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka kirarinta yana da yawa: matar annabi, uwar annabi, kakar annabi, kuma maƙociyarta, wato kishiya ce ta uwar annabi, ita ce Ummuna Hajara, kamar yadda za mu ji. To ita suna Annabi Ibrahim suna tafiya da ɗan uwansa Lot, domin shi ɗan uwansa ne Annabi Lot alaihi salam, kamar yadda Musa da Harun uwa ɗaya uba ɗaya suke. Haka sai ga Nana Saratu, kuma ita yar uwar Annabi Harun ne, ga ta kyakkyawa, ga ta mai addini, sai sha'awanta. Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya aure ta. To bayan ya aure ta, sai tafiya ta kama zuwa Misra. Da tafiya ta kama zuwa Misra, abin mamaki, sarkin Misra na wancan lokaci mugu ne. Duk mace in ya ganta, in dai kyakkyawa ce, to sai ya ƙwace ta a wajen mijin. Sai dai idan kuna tafiya da ita ɗan uwa ne, to baya karɓan yar uwa wajen ɗan uwanta. To Annabi Ibrahim salam sun taho, sai cikin dare suka shiga. To nan da nan sai aka kai wa sarkin labari, ai ga wani bako ya shigo.
Da wata kyakkyawar mata yasa a zo da ita. Sunansa kuma yadda malaman tarihi suka ce Amru ɗan Umar Qaisi ɗan Mayalun. Mayalun. Kun ga Mayalun yana daga cikin irin sigan lafazin Misrawa na wancan lokaci, ba Umar Qaisi mawaƙi ba, a'a, na jahiliya. Wannan sunansa kenan Amru ɗan Umar Qaisi ɗan Mayun, Mayalun. Sai ce a kawo Ibrahim. A kashi wannan mata fa da kuke tare, ta ce ai, ya ce ‘yar uwata ce. Ya ce to ta zo na tambaye ta. Sai ya gaya mata, to kin san mu biyu ne fa masu addini na musulunci, ya tambaye ni na ce ke ‘yar uwata ce ta addini, ki je. Kenan sai ta je wajensa, ya ganta kyakkyawa, ta ba shi sha'awa. Ikon Allah, da yake fasiki ne, sai ya ƙoƙari ya shafe ta, sai hannun sai ya kage. Da ya baya sai kuma sai hannun ya saki. A wani ruwaya ko malaman tarihi suka ce sai ce mata, ya roƙe ta kimin addu'a, ta yi masa addu'a, sai hannun sai ya saki. Sai suka ci gaba da magana, can kuma sai ya daɗa kai hannunsa, sai hannunsa ya saki. Sai dai na kai na takaita muku, sai da ya hassa huɗu, sai ce kai wannan aljana ce, ba zan iya da ita ba, don haka na sallame ke, amma ga baiwa na baki Hajara. Shi kenan Allah ya tsare ta, ya kare ta, suka fita lafiya. Tana fitowa, Annabi Ibrahim ya tambaye ta ya aka yi, ta ɗibi labari ta gaya masa. Ya ce to kin ga Allah ya yi mana mafita, gashi ma har ya ba da baiwa Hajara. To wannan abu sai kai ya kai Annabi Ibrahim kusan shekara 100 aka ce da 20, malaman tarihi. Ita kuma matarsa shekara 99, ba su da ɗa. Shi kenan sai Hajara, sai Ummuna Sara sai ta bawa Annabi Ibrahima Hajara a matsayin ya aure ta, ya aure ta. Shikenan ko da baiwa ne su annaba an halatta musu. Ikon Allah, sai Allah sai ya kaddara mata aihuwa, sai ta haifi Annabi Ismail. To ba ta haifi Annabi Ismail, ita ma sai ga wasu mala'iku sun shigo, sun zo, ba ma san mala'iku ba, kyawawa samari matasa. Annabi Ibrahim ya ga baki a gidansa, nan da nan an ce yana da wata saniya, aka yanka, aka gyara, aka soye. Kun ga hidima wa baki da girmama baki. Ana so kai ma ka zama mai girmama baki. Ba za ka ce, ah, to ya ba ku gaya mun za ku zo ba, ya ba ku sanar da ni ba. A nan da nan ayoyin Qur'ani kuka duba sun ba da labari irin kyauta irin na Annabi Ibrahima, sai an duba yayin saniyarka, baka san baki ba, baka san mutane ba, ka ɗauka ka yanka, a gyara ta, a soya, aka kawo musu. Cin duk wanda ya gani zai yi marmari, ko da tsoka ɗaya su sa a baki. Sai suka ƙi kulawa, suka ƙi ci, sai ya tsorata. Da suka ga ya tsorata sai suka ce, a mu ba mutane ba ne, ba ma ci, ba ma sha, ba ma aure, ba ma bacci. Su dama haka mala'iku suke, la ya'kuluna wala yashrabuna wala yanamuna wala yatazawwajuna, ibadun mukramun. Ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, ba sa kuma saba Ubangiji. La ya sunan la ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Karshe sai ce to mala'iku a gidana, eh, ai matarka za mu maka albishi, za ka samu ɗa Ishaq, wa min wara Ishaq Yaqub. A sai ta yi mamaki, a juzun aqim, ta ce tsohuwa bakarariya, shekara na 99, mijina wa hadha ba'li shaykh, ga kuma mijina tsoho shekara 120. Suka ce kada ki yi mamaki, za ki aihu. To kun ga ya samu Ismaila, ya samu Ibrahim. Na takaita muku, wato Hajara ɗin nan an ce labari ya kai ga Annabi Ibrahim, ya je da Jibril ya roki Allah ya nuna masa inda ɗakin Ka'aba yake, sai ya ɗauki Ummuna Hajara sai ya kai ta wajen da ya kai ta ma sahara ne.
Ya kai ta aka ce da jarkar ruwa da kuma ainihin wato wani wato jaka na dibino. Ta ce, ya ka kawo ni nan? Allah ya umarce ka ka kawo ni? Ya ce. Ta ce, to Allah ba zai wadakanta mu ba. Da ya bacca bayan ya koyi sai ce, rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghayri zi zar'in inda baitikal muharram rabbi liyuqimu as-salat waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhi warzuqhum min ath-thamarat la'allahum yashkurun. Allah, ga iyalina na kawo a wadin gaira zi zar'in, a wajen da babu shuki, jajba, waje ne tsandauri, babu wani ciyawa, ba wani abinci, ba ruwa, amma inda baitikal muharram. Ka gani, gashi fili ne, amma ce a wajen ɗakin ka mai alfarma. Allah don su tsaye da sallah. Na takaita muku nan, Allah ya kaddara zaman a ummuna Hajara, abincin ta ya kare, ƙarshe ta hau Safa ta zo Marwa, sai Allah ya bubbugo mata da ruwa, yana cewa zam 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 zam. Ikon Allah, sai ta tsaya ta sha, sai ta ji lafiya, ta sha sai ta ji ta ƙoshi, ta sha sai ta ji baƙi shi. Mutane sai suka ji labarin ruwa ya samu a Sahara a Makka, aka yi ta tururuwa. Kafin a ce wani abu mutane sun cika wajen. Kafin a daɗe Annabi Ibrahim ya dawo, sai ya gina Ka'aba. Kun ji inda ummuna Hajara ta zauna, kishiya ƙawa ta ummuna Saratu. To mu dawo kuma wajen ita ummuna Saratu. An ba ta labari za ta haifi 'ya'ya biyu, ta mamari a wani wata aya ta nuna ta rikice, har ma ta mari fuskanta, ni tsohuwa zan aihu? Suka ce eh. Sai Annabi Ibrahim ya ce, to me labarin ku? Shine suka ba da labarin aisu an aiko su ne ƙasan Annabi Lot domin su je su halakar da su, saboda aiki suke, mummunan aiki na luwaɗi, a sadu namiji ya sadu da namiji ko mace ta sadu da mace. Allah kiyaye. Shi yasa Allah mai girma da ɗaukaka bai yi wa waɗansu al'umma azaba irin azaban da yi wa waɗannan mutane ba. ‘Yan uwa, ita Sayyida Saratu, ita shi yasa daga tsatsanta nema aka samu Ibrahim, Yusuf. Shi yasa ake ce Karim ibn al-Karim ibn al-Karim Yusuf. Yusuf wato ɗan mai girma, jikan mai girma, kuma wato babansa Annabi Ibrahim. Sai kuma ne Annabi Ishaq. Daga Ishaqa sai Yakub, daga Yakufa sai Yusuf. Kaga su huɗu duk annabawa. Da haka ita ummuna na Nasaratu labarurrukanta akwai ban sha'awa. Insha Allah an ce lokaci yayi, insha Allah haɗuwanmu na gaba za mu ƙara haske akan yadda ɗabi'unta yake da yadda kuma halinta yake da yadda suka zauna tare da Annabi Ibrahima. Kun san ta fito ne a gida mai addini. Mun faɗi tana da dangantaka da annabawa 12 kamar yadda muka ambata. Lalle ta fito a babban gida kamar yadda muka ba da labarin Ahlul Baitin Rasul. Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.